Ce ka ce.
Kalin kwakwazo da kwaranti da ke faruwa kan garan bawul wa doka raji a wannan ƙasa sanya majalisar dattijan Najeriya ta dakatar da kwamitin da ta hankaɗa mai kudirin da ta da yanzu ta haɗa kan waɗanda za su zauna da ɓangaren fadar shugaban ƙasa domin tattauna wannan batu. Asalin da shi gwamnan Nasarawa ke tabbatar da cewa ma daman aka yi wasu garan bawul cikin yadda ake yunkurin shigo da dokar. To wataƙila gwamnan Najeriya su duba yiwuwa aminta da shi.
Tuni da aka ji Sanata Jima Ibrahim yana faɗin cewa masu kuɗi ne ya kamata laftawa haraji, ba wai talakawan Najeriya ba. Yana mai ƙara da cewa al'ada ce ta duniya, idan matsalar tattalin arziki ta addabi ƙasa, gwamnatin ƙasar ta kan shata masu kuɗin ƙasar ne haraji har sai ƙasar ta farfaɗo, ba wai a durƙusar da talakawa ba. Sai can kuwa ita an ji gwamnatin tarayyar Najeriya tana farin cewa har yanzu ma dai bata zartar da wani mataki da za ta ɗauka ba akan jiragen saman nan guda 60 da ta ce suna kare kaina a wannan ƙasa, kuma ba tare da suna biyan kuɗin harajin da suke shigo da kayayyaki ba.
Asalin da minista na watsa labarai yake ci gaba da tuntuntunan tuna al'ummar Najeriya cewa da farar zuciya fa shugaba Tinubu ya tattago garin bauro kudirin doka harajin wannan ƙasa. Ita ma mai ɗakin shugaba Tinubu Oluremi ce dai take tabbatar da cewa fafutukan shugaba Tinubu shine na ganin ya samar da kwanciyar hankali da walwala wa al'ummar Najeriya.
Sa'o'i kaɗan da aka ji rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin gaggawa akan wasu jami'ai na 'yan sandan guda huɗu da suka yi gaba gaɗin kansu wajen kwamushe wasu mutane a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe. Kana kuma jami'an 'yan sandan suka silale da wasu makudan kuɗaɗe, wanda kuma rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta ce bata ba su izinin kamun ba. Can kuwa kudirin harajin shugaba Tinubu ne ya sake shan mummunan kaya zauren majalisar dattawa. Biyo bayan sake samun wata zazzafan muhawara da tirjiya ta 'yan majalisar da hakan ta sa majalisar ma ta ce ta jingine batun kudirin harajin ma baki ɗaya.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3862 tintin. Maganar kai kawo na sabata juyatan jagoranci da ake a jihar Abia da made hankoron gwamnan jihar Abia Otti na cewa ana neman yi mara shigege cikin harkokin jagorancin nema da rahotanni suka ji gwamnan. Ya ƙara tuburewa yana tabbatar da cewa da matsala fa idan aka yi la'akari da yadda yana gudanar da gwamnati, amma ana neman yi mara gwamnati cikin gwamnati. Da coci da yin rashin jam'iyyar PDP a jihar ta Abia ce da yake ƙoƙarin ganin ta shigar da wata ƙaramar gwamnati cikin gwamnatin da yake jagoranta ta al'ummar Abia. A coci dai PDP ta zaɓo kakakin majalisa ta zaɓo kwamishinoninta. Da coci tuni ya umarci Attorney General, kwamishinan shari'a na jihar Ikechukwu Uwana, cewa yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da cewa ya bi doka wurin magance wannan shigege da ake neman yi wa kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shi kuwa a gefe guda Wazirin Adamawa wani da yake su kan lamirin yadda aka je aka dadumo wani ɗan kakin bil'adama kuma ɗaya daga cikin ƙungiyar Afenifere. Farotimin da jami'an 'yan sanda suka tattare shi a ofishin cin da rahotanni kenan da cewa tattare shi na da alaka da wani korafin cin zarafi a cikin littafin da ya rubuta. Da cewa Wazirin Adamawa dai wannan fa yunkuri ne na karfa karfa a demokaradiyya, domin dai babu dalili da zai sanya a tattagi Farotimin ma daman gardan ba dama aka samo na yunkurin kama shi ba. Tun ma dai Afenifere ta ƙungiyar ba ta ɓala tana tabbatar da cewa da sakal kama Farotimin, domin ba ta ga dalili ba, kuma tun wuri ya kamata gwamnatin shugaba Tinubu ta canza wannan tsari na kama kama da take. A cewa Afenifere, kowane zargi ake yi Farotimin Bai kai na yadda za a tattago tawagan jami'an 'yan sanda da daman gaske a jirgi su cewa wai sun zo ne su kama farotin ba. Ta ko a gefe guda, ita hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC ne dai ta gano wasu daman kuɗi dala 300,000 a wani asusu, wadda kuɗi ne da aka ware su domin taimakawa ɗalibai a wannan ƙasa da madai ba su dama na kuɗaɗen da za su yi wa karatu. A cewar EFCC dai, za ta yi dukkanin mai yiwuwa na tattago dukkanin bayanai da suka gabata domin gurfanar da waɗanda take zargin. Domin haka ya zama izina ga masu fafutukan yunƙurin ganin sun kwamishe kuɗaɗen da aka ware domin taimakawa ɗalibai su yi karatu mai nagarta. Sai dai can daga jihar Edo, rantsar da sabon gwamna ba bai fariya karkare kan rikita ta rikitan da ake tsakanin PDP da APC ba. Domin dai tuni rahotanni ke nunar da cewa kotun sauraron karakin zaɓe na jihar za ta fara zamanta da aka ji sakataren ta Mu'azu Bagudu yana tabbatar da cewa za su fara wannan zama idan Jalla ya kai mu Litinin ɗin nan, domin tattauna batutuwa da karɓan ƙorafe-ƙorafe akan zaɓen jihar Idan ga waɗanda suke da ƙorafin cewa ba su lamunci sakamakon zaɓen ba. Tuni ma da ya rikita ta rikitan APC a jihar Adamawa ya hango APC tana kafa kwamiti na mutum takwas, waɗanda ta ce za su yi dukkan mai yiwuwa na gyara matsaloli da ke faruwa a jam'iyyar APC na rikita ta rikitan da ƙashen ƙarshe za a yi matsayin da kowa zai aminta. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC a tare ƙasar nan reshen arewa maso gabas, Mustapha Salu ne da ya tabbatar da hakan. Da coshi dai bayan mitin da suka yi da Nuhu Ribadu da sauran jagororin jam'iyya ne dai a ƙarshen ƙarshe dai suka yi matsaya na kafa kwamitin da zai ƙunshi Sanata Muhammad Mana a matsayin shugaba da Sanata Bello Tukur, Sanata Abubakar Gire, Binta Garba, Injiniya Matis Babale, sai Yusuf Buba Yakubu da Dr. Bridget Zidan, sai Barista Isa Baba a matsayin sakatare.
Sai can kuwa ita rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ce aka ji ta fitar da wata sabuwar sanarwa ta dakatar da wasu jami'an ta guda waɗanda ta ce sun yi gaban kansu wajen kwamushe wasu mutane a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja, inda rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta ce kuma tana zargin jami'an nata guda huɗu da sulalewa da wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 43 da 'yan ɗuriya, wanda rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta ce sun karɓe su ne a hannun waɗannan mutane da suka kama, wanda kuma ta ce ba da izinin ta ne suka yi wannan kamu ba. Duk da dai an je rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya tana faɗawa 'yan Najeriya cewa naira miliyan 74 ne da 'yan ɗuriya jami'an nata suka kwato a hannun waɗannan mutane, inda kuma suka silale da naira miliyan 43 da 'yan ɗuriya. Kakakin rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya Muyiwa Adejobi ne aka je na mai tabbatar da wannan dakatarwa cikin wata sanarwa da ya fitar, inda yake mai tabbatarwa da duniya cewa an samu waɗannan jami'ai guda huɗu da laifin haɗa baki wajen kwamushe wasu mutane da kuma ƙwace musu kuɗaɗe, wanda har ma da aka ji rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya a cikin sanarwar tata tana jero sunayen DSP Peter Ejike da kuma Inspector Ekende Edwin, sai Inspector Esther Okapo game da Sergeant Talabi Kayo, da ta ce dukkanin su dai jami'ai ne na shiya ta bakwai da rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya ta ce gaskiyar magana sun karya doka.
A Najeriya da yango Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriyawa yana hidin zunwar taki 'yan sanda huɗu, bisa samun da zargin cewa sun sace miliyan 43. Ya ga cewa ya da dariya ya ce mai kamawa an kama shi kenan. To kaka an kai suka tattaki waɗanga kaya, kuma an bincika an ji su hudun kaɗai suka ja, ko kuwa akwai wasu na gefe waɗanda aka yi 'yan bora da 'yan mowa aka zaɓale su. Amma ɗan Najeriya ya ce ko ma menene dai kun yi ƙoƙari. Ɗan tsungulan nan da ake wurin ɗebowa da dauna tsakuwa don aya ta tsoro yana aiki. Amma kowa menene ɗan Najeriya ya ce abun fa yayi yawa ne dan mun bai jin mai. Wayammacin ana buga ta zanna hankali ga ta nan rigis. Amma dai a juru zuwa rafi, in ji ɗan Najeriya, wata ran da yake alaki kuikuyo dai za ta bara. Su dai wannan guda hudun an riga an zo wa'adi rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. Kashi mai kaya yanzu ya karɓa a banai. Sai a tattara miliyan 43 a miƙa wa masu su, su kuma su ci gaba da amsar kiɗan abin da suka shikka.
Duk karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kuwa, matashin ɗan siyasa Alhaji Yusuf Umar Askiya ne ya ci gaba da zayyano jawaban da ya fara a shirin da ya gabata, inda yake mai ƙara tabbatarwa da gwamnatin jihar Kaduna cewa ya kamata dai ta waiwayi talakawan da wasu daga cikin 'yan jihar Kaduna da suke shiga sharaba shanin na hurumin gwamnatin jihar Kaduna wajen kwacewa talaka gonaki a karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna.
Wasu mutane ne kalilan 'yan siyasa Kuma su aikin su kenan, anan suke ci gidan wani kaza, gidan wani kaza. To ni ban iya irin wannan ba. Ina son ka, ina son ka, an bana yin ka, bana yin ka. Dan haka al'umman jihar Kaduna, mun yi zaɓen gero mai ido, ba mu yi zaɓen gero tumun dare ba. Gwamnan nan mutumin kirki ne. A dan Allah karamar hukumar Kubau ta mai da hankalinta akan gwamnati. Idan zaɓe ya zo, mu ba da ƙuri'a ka'in da na'in, yaran mu da manyan mu. Dan Allah ina roƙon mutanen jihar Kaduna mu mai da hankalin mu abin da mun roƙi gwamna, gwamna yana ne ina bibiya.
Yanzu ina batun nan da ka sha faɗi cewa lallai ya kamata gwamnatin jihar Kaduna ta waiwayo ƙaramar hukumar Kubau don ta taka ma waɗansu kamfanoni birki da kace suna handama da babakira a musamman a gonakin mutane.
Eh, wannan kamfanin kamar Cisco, Falgate, wallahi mai girma gwamna da kwamishina da su sarkin Fuloti sun shiga magana, sun yi ruwa sun yi tsayi. Ka san na cima a sarkin Fuloti na al'ummar jihar Kaduna ne gaba ɗaya, na talakan jihar Kaduna. Haka gwamna, haka kwamishina, haka akanta. Wa'annan abubuwan suna nan sun karɓe shi ka'in da na'in, suna bibiya a hankali ne. Ka san gwamnati da za ta maka aiki takan yi ma kamar ba za ta yi ba, amma an ta bincika ta ga akwai nasara ciki takan yi. To don haka al'umman jihar Kaduna, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi gona ma kamar kun samu kun ba maganin bare a jihar Kaduna. Wallahi jihar Kaduna Kubau ko ina mu same ta a dunkule. Gona kuma za ku yi noma, ku yi dariya, ku ci abinci a gonan gwamnati, ku more. An mun zo karɓar rabano ku biya buƙatar miji haji sallah. Mu ba mu ka biya rabano ba akwai matsala da makalmu da kai. Ka biya rabano kawai shikenan. Amma ka biya rabano ba, wallahi muna nan, amma gonaki za mu baka.
Su kuma 'yan siyasan nan da a shekarun baya sukan zo su yi kaka gida, su wanke shadda, su kafa hula, su zo a kasafta wuraren jama'a da sufa.
Yanzu ba su. Idan kuma sun ce akwai su, muna jiran su, saboda yanzu filin gwamnati ka karɓa, ka wanke hula, ka karkace, wa billahi lazi yanzu ta kun a ƙaramar hukumar Kubau, ko waye kai ko kuma dan waye kai ka shigo Kubau ka ce zaka taɓi gona, wallahi tallahi kashin ka ya bushe. Dan jami'an tsaron mu mutane ne wanda san abin da suke yi, ba ma amfani da jahilai. Mu jami'an tsaron mu mutane ne na gari.
To ina kiran ka ga jama'an karamar hukumar Kubau din daga ƙarshe na su bai gwamnati haɗin kai da gwamnati?
Dan jarida, ina kira da al'ummar karamar hukumar Kubau, ina kuma jawo hankalinsu don Allah don Annabi su san waye gwamna Uba Sani, su kuma san waye karamar hukumar da suke ciki. Don Allah don Annabi za su ga rawan da za mu taka a shekara 2. Su sani shekara 7 ta gagara sulhu, amma shekara 1 mai girma gwamna ya warware matsala da take Masoba. To don haka su tunzuna mu mai girma gwamna. Akwai Cisco, akwai Falgate, muna nan muna zuwa. Wallahi wannan maganan ko ban dare sai kun ci an yi. Don haka na al'umman jihar Kaduna da al'umman karamar hukumar Kubau, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Yusuf Umar, ga lamban waya na nan 091 22 88 43 85.
Matashin ɗan siyasa kana kuma mai fafutukar kwatowa talakawan jihar Kaduna gonaki, Alhaji Yusuf Umar Haskiya, lokacin da ya bulle yana ci gaba da zayyanowa gwamnatin jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki na ganin cewa sun waiwai abubuwan da ke faruwa, game da kira ga sauran mutanen da suke shiga sharaba shanu na hurumi na gwamnatin jihar Kaduna wajen ganin cewa sun kwacewa talakawa gonaki, inda yake mai karaciya lokaci ya da ya kamata gwamna Malam Uba Sani, tunda dai al'ummar jihar Kaduna sun tabbatar da cewa yana gudanar da aiki yadda ya kamata, to ya gaggawa kwatowa talakawa haƙoƙinsa, saboda idan ba haka ba ana ƙoƙarin da a sarewa gwamnatin jihar Kaduna kafa ne idan ta zo zaɓe ta gaza kai ga gaci.
Sai dai daga fafutukan gwamnatin shugaba Tinubu na ganin an aminta da garan bawulwa dokokin haraji a wannan ƙasa, rahoton da ke da cewa majalisar dattijan Najeriya da ta yi karatu na biyu wannan kuduri har ma da ta tura wa kwamiti da zai tattauna da jin ra'ayin al'umma fa abin ya ci mata tara. Kuduri ya zama mataki kakan da dolen dole dai a Laraba nan majalisar dattijan ta fita tana tabbatar da cewa ta rushe maganan jin ra'ayin al'umma da ta ce yanzu ta tura wannan kuduri ya je can ya miƙe kafa. Tuni dai aka ji majalisar dattijan Najeriya tana faɗi cewa yanzu dai abin da ta yanke hukunci shine za ta tattara wakilanta da za su zauna da wakilai na gwamnati tarayya domin tattaunawa akan wannan kuduri da ma dai fito da matsaya ta hanyar fahimtar ina aka dosa gaba da kudirin. Biyo bayan irin tankin ta kaɗai Najeriya suke yi na sukan lamirin kudirin, musamman da arewacin Najeriya da ake ganin cewa kudiri ne da zai taimaka wa gwamnatin jihar Iko. Ya zuwa yanzu dai majalisar dattijan ta ce za a yi dako a jiya da za ta kaya tsakanin haɗin gwiwan kwamitin majalisar dattijan Najeriya da ma dai wakilai na gwamnatin tarayya akan waɗannan ƙudurori da 'yan Najeriya suka soki lamirin su, kuma dai majalisar dattijan Najeriya ke ganin cewa akwai matsala fa ma daman ta ce za ta ci gaba da jin ra'ayin al'umma akan waɗannan kudurori. Wakilan na majalisar dattijan Najeriya da za su dubi wannan batu na wannan kwamiti sun haɗa da Adamu Aliero, Orji Uzor Kalu, Seriake Dickson, Titus Zam, Abdullahi Yahaya, Adeola Olamilekan, Sani Musa da Adetokunbo Abiru. Shi ma dai an ji minista na watsa labarai Muhammad Idris yana tabbatar da cewa dole dole su yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa shugaba Tinubu fa a shirye yake wurin tabbatar da yauƙaƙuwar jin daɗi da walwala al'ummar Najeriya. Kuma fafutukai shi na tabbatar da ganin cewa haraji fa da aka kudunduno da yin garan bawul ɗin kudirin shi za a yi ne domin sanya tsantsaini da ma dai gaskiya wurin tabbatar da rabebeniyan harajin da ma dai tabbatar da ganin cewa waɗannan haraji da ake tattara fa yana amfanar da al'ummar Najeriya sannan a hankali. Shi kuwa can a gefe guda gwamna Abdullahi Sule ne da ya bula yana tabbatar da cewa dole dole su yi karin haske cewa ba wai a matsayinsu na gwamnati sun yaƙi dokokin harajin da za a yi wa garin bawul ba ne kurum. Amma ko yanzu idan aka je aka bi hanyoyi da suka kamata wurin biyo da ƙudirin da ma dai tattaunawa da dukkanin masu ruwa da tsaki da shawarwari da fitar da matsaya wata irsa iya dubi na karɓan dokokin harajin da za a yi wa garin bawul da shugaba Tinubu aiki. Amma dai a yadda yake gwamnonin za su ci gaba da togaciyan turjewa cewa ba su lamunci waɗannan garin bawul da za a yi wa dokokin harajin ba. To sai dai a game da nasarar kotun gwamna Malam Dakta Uba Sani kan samar da mafi ƙarancin albashi wa ma'aikata a jihar Kaduna a kawun jihar Kaduna. Honorable Bashir Suleiman Zintine da ya yi ƙarin haske akan nasarar da aka samu da madaɗin tangarɗar da ta wasu dai za su kawo ƙarshen matsalar da ƙungiyar kwadago domin dai an fahimci juna.
Honorable Bashir Suleiman Zuntu, kai ne akan janar na jihar Kaduna, kuma a 'yan kwanakin nan mun ga albishir na gwamnatin jihar Kaduna da fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na 72,000 wa ma'aikata. Kwatsam sai muka hangi rahoto na ƙungiyar kwadago tana tirjiyan cewa ba a aiwatar da mafi ƙarancin albashin nan ba. A shin haka ne? In ko ba haka ba ne, menene matsaya, wani tsari kuka yi a jihar Kaduna tunda a watan Nuwamban nan kuka tabbatar da za a fara karɓar mafi ƙarancin albashin nan?
Kwarai da gaske, kamar yadda ka ce, mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ya ma ma'aikatan da suke aiki a jihar Kaduna albishir na mafi ƙarancin albashi da za su samu shine 72,000. Kuma idan za ka tuna bayan haka ya kuma wani albishir ya ce da kwai motoci da aka siya CNG buses wanda a cikin su za a ɗiba guda 20 a ba ma ma'aikata sai dinga ɗauko su daga particular location, maybe kamar a ce yan kawo haka wanda su shigo office, a ce maybe secretariat, ya kuma mai da su gidaje. Duk yana cikin albishirin da mai girma gwamna ya yi. So maganan yajin aiki da muka ga NLC sun yi, gaskiya ni ma abin ya ba mu mamaki, saboda kamar yadda gwamna ya ba mu umarni, Ministry of Finance ya ce lallai mu aiwatar da wannan minimum wage shi mafi karanci albashi na 72,000. Mun yi haka da zai yiwu an samu matsala ɗaya zuwa biyu, wanda kuma a ranar da muka biya albashi muka fitar da takarda a ƙarƙashin ofis ina, muka ce duk wani ma'aikaci wanda yake aiki a jihar Kaduna wanda ya samu albashi ƙasa da 72,000 ya rugo a guje ya zo ofis ɗinmu, za kuma insha Allahu za a gyara cikin awa 48. Kuma a tun daga ranar muke aiki, ban fasa ba har yau.
Al'umma sun hangi ƙungiyar kwadago a jihar Kaduna tana faɗin za ta shiga koma dai ta shiga wani yajin aiki sakamakon wannan batu. Ina matsayin shi, kuma kun samu fahimtar juna duk daga wata takarda da ke nuna da cewa akwai sa hannun manyan jami'an gwamnati akan an sulhunta akan wannan batu?
Kamar yadda na faɗa a ɗazu na ce ma mu kanmu a gwamnatance gaskiya mu mamakin wannan yajin aiki, saboda umarnin da mai girma gwamna ya ba mu mun aiwata shi. Kuma kamar yadda ka sani, shi 72,000 nan gross ne, da kwai deductions which are statutory wanda dole ne ana yi, irin na su pension contributory scheme, da kwai na National Fund Scheme, da kwai na PAYE, da kwai na KACHMA shine na health scheme da sauransu, da kuma wanda su sun ansa bashin banki, wasu ansa bashin cooperatives, duk suna cikin wa'annan deductions wanda ake kiran statutory deductions. So wasu sun zo sun ce wai sun ga albashin 64,000, sun ga albashin 50,000 da wani abu. To shi da mu aka ce ma albashi gross, shi gross babu wani deductions a ciki, net shine ake dubawa. So wasu sun yi tunani za su ga net 72,000 ne, wanda ko a da lokacin da aka ce minimum wage 30,000 da aka implementing din shi, ai da kwai mutane wanda ya kamata su ansa 30,000 din, amma suka ga ƙasa da haka saboda an Cire wannan deductions sai wasu suka ansa 20,000 da wani abu, wasu 10. Yana cikin matsalolin da su NLC suka yi magana a kai, amma da muka zo na muka fahimtar da suka ce to su sun gamsu da wannan bayanin da muka musu na bambancin gross da net, wanda wasu ma'aikatan ba su yi la'akari da wannan ba.
Babban akawun jihar Kaduna, Honorable Bashir Suleiman Zinti kenan. Yake bayani tiriyan tiriyan na yadda gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da mafi ƙarancin albashi a watan Nuwamba kamar da ta alkawarta. Da ba da ya tabbatar da cewa dukkanin abin da aka samu na tangarɗa da ƙungiyar kwadago fa an riga an yi sulhu. Kuma an ɗauki matsayin da ƙashen kashe dai za a samu nasarar da ake muradi.
Can kuwa tuna aka ji Sanata Jimoh Ibrahim yana mai faɗin cewa masu kuɗi ne kamata a Najeriya a lafta musu haraji, ba wai talakawan Najeriya ba. Yana mai ƙara da cewa al'ada ce ta duniya, a duk lokacin da aka samu matsalar tattalin arziki da ta addabo ta ƙasa, gwamnatin ƙasan ta kan tsaya ta gani ta shatawa masu kuɗin ƙasar wani haraji na daban, wanda kuma ta hakan ne za ta farfaɗo da dukkanin wani tattalin arzikin ƙasa. Inda yake mai ƙara cewa saboda haka bai kamata a ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da akalar ƙwaƙulo kuɗaɗen haraji akan talakawan Najeriya ba, saboda dai idan aka duba irin yanayin da talakawan Najeriya suke ciki, bai kamata a ce idan ba tausaya musu ba, kana kuma bai dace a ce za a ƙara lafta musu wani sabon haraji ba. Sanata Jimoh Ibrahim din yana mai ƙara tabbatarwa da duniya haka ne lokacin da yake wata tattauna da manema labarai jim kaɗan bayan fitowa daga zaman zauren majalisar dattijan tarayyar Najeriya, inda yake ƙarin haske akan wani taro da aka gudanar na nazari akan rahoton kwamitocin haɗin gwiwa na harkokin kuɗi da tsare-tsare na Najeriya baki ɗaya da kuma ya shafi tattalin arzikin ƙasa na shekarar 2025 zuwa shekarar 2027. Yana mai ƙara cewa wannan da shine karan farko da wani shugaban ƙasa yake ƙoƙarin ganin cewa talakawan ƙasa suna biyan kuɗaɗen haraji na wuce kima. Saboda haka ne ma yake mai ganin cewa kamata a ce harajin da ake nema a kwakula a gurin talakawan Najeriya, ba a gurin talakawan Najeriya ya kamata a ce an kwakule shi ba, kamata ya kwakule shi a gurin manyan masu kuɗi na tarayyar Najeriya da ya ce su ne suke da ƙarfin da za su iya tallafawa tattalin arzikin wannan ƙasa ta hanyar lafta musu harajin wuce kima, saboda sau da dama dai masu kuɗin a tarayyar Najeriya ba sa biyan cikakken harajin su. Daga nan ne ma sai aka je na misalin cewa a wasu ƙasashen ma dai zaka ga cewa manyan masu kuɗi su ne da suke biyan kuɗin haraji na wuce kima, ba wai talakawan da ke fafutukar kwakulo abin da za su ci ba. To sai dai can kuwa ita majalisar dattijan tarayyar Najeriya ma dai a ƙoƙarin ta na ganin cewa an kwakule dukkanin wata damuwa a cikin sabuwar dokar harajin da shugaba Tinubu ya aikiya da majalisar dan ta tabbatar da ita ta zama doka, ya sanya biyo bayan sake tafka wata muhawara mai zafi. Hakan da ta sanya majalisar dattijan tarayyar Najeriya ma dai ta jingine batun wannan haraji. Dama dai kudirin harajin na shugaba Tinubu ya sake shan mummunan kaya ne a majalisar, biyo bayan da 'yan majalisar suka sake nuna turjiya akan wannan kuduri na harajin da ya sanya aka ji mataimakin shugaban majalisar, Sanata Barau Jibrin, yana mai sanar da jingine batun kudirin dokar harajin ma baki ɗaya a wannan rana ta Laraba, inda Sanata Barau Jibrin ɗin ya ce an jingine batun dokar harajin ne saboda yadda ake ta cece kuce akan kudirin da kuma tabbatar da duba na tsanaki da aka yi ta bangarori da dama na al'ummar ƙasar da kuma sauran masu ruwa da tsaki da suka gane cewa idan dai an tabbatar da wannan kudiri zai haifar da 'yan ƙasa damuwa, wanda har ma aka je na mai ƙara da cewa an kafa wani kwamiti na majalisar dattijan ƙarƙashin Sanata Abba Moro da kuma zai zauna da ofishin babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ministan shari'a na wannan ƙasa su duba dukkanin ɓangarorin da suka haifar da wancan takaddama da kuma cece kuce don a warware su kafin a tabbatar da an ɗauki wani mataki na gaba.
Kusa dai daga fadar shugaban ƙasa Tinubu, mai ɗakin shugaba Tinubu Oluremi Tinubu ce dai ta tana tabbatar cewa gwamnatin mai gidanta fa fafutukanta da burinta da kuduri shine na ganin walwala da jin daɗin al'ummar Najeriya, musamman da ya samar da yanayin da al'umma za su samu lafiya mai yaukaka. A cewan Oluremi dai dole dole ta jinjina wa minista na lafiya Farfesa Muhammad Pate bisa irin namijin ƙoƙarin da yake na kawo sabbin tsare-tsare domin taimakawa da haɓakar samar da lafiya a Najeriya kwata. Har ma dai a cewata za su yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa sun ƙara fitar da tsare-tsare da zai tabbatar da ganin cewa an samar da lafiya da madai yaukaka sauran fannoni da za su kawo ci gaba wa al'ummar Najeriya. Ta dai shi kuwa a gefe guda limami na jawo hankalin jagorori su fitakin talakawa Honorable Ubala Salman Tona. Bulo yana ƙara jan hankalin jagorori ya kakukin talakawan da ya ce ya dai kamata su tuna akwai
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina so in kira ga shugabanni, ya kamata a ce yanzu haka kuna maganan ummati ummati, al'umman ku al'umman ku cikin kunci da talauci, ba wani abu da suke nema suke samu abubuwa na more rayuwa a gwamnatance. Abin da ya rage a azabtar da mutane da shi shine ku sa a constitution a ƙara passing wani bill cewa a rinka layya da mutane, shine kaɗai ya rage a matalaka hukunci horo da shi. Yanzu idan ka duba constitution section 153, National Economic Council tana cikin body na constitution ɗin ƙasar nan, amma ta yi advising shugaban ƙasa cewa a withdrawing wannan tax reform bill ɗin, amma an ƙi. Amma majalisu da sanatoci waɗansu daga ciki suna ta dada jijiyar wuya sai an yi, saboda su suna da gidaje da motoci da abubuwa na more rayuwa. Sauran al'ummar da suka zaɓo su ko jahannama za su shiga wannan bai dame su ba. Akwai tsohon shugaban ƙasa ya shekara 8 da kullum ko naira 5 aka ƙara kuɗin man fetur shi ke leading na protest a ƙasar nan cewa ba a yadda ba, amma yanzu ya yi shiru, har murna ma yake an ƙara kuɗin mai matalaka, ya yi shiru bai ce komai ba. Da da ne kuwa. So that is why yanzu mutane sun generalizing cewa 'yan siyasa duka ba na kirki ba ne. Gaskiya ne, suna da daman su faɗa, saboda a kashi 100 kusan about 90% duka ba na kirki ba ne, ba ta al'umma suke ba, ta kansu suke. Yanzu a wannan bill din, controversial bill, har gawa sai an cire maharaji. In ka mutu ka bar miliyan 100, sai an cire naira miliyan 26 ma magada, sannan za a raba sauran. In ka bar miliyan 10 ma magada, sai an cire naira miliyan 2.600 da wani abu ma magada, sannan za a bari su raba gadan. Har marayu ba a bari ba, mamata ba a bari ba, saboda Allah. Amma a baya shugaban kasa shi ke ta cewa Buhari, Buhari, Buhari. Yanzu kuma da mun ce Tinubu, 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 sai a ce mun laifi, ba mu daidai ba, sai a ce mun rashin kunya. Gashi ana musguna ma al'umma. A lokacin a baya, kar a manta, shi ya fara gori, ya ce Oshigini Olole, Oshigeje Olole, ya ce Oshigeda Oloni, cewa Buhari ya tsaya so ɗaya, ya tsaya so biyu, ya tsaya so uku, bai samu nasara ba. Sai da ya zo ce mishi in ya haɗa kai da shi zai samu nasara, sannan Buhari ya samu nasara. Mu kuma ba mu ɗauka kai ka ba Buhari shugaban ƙasa ba, mun ɗauka Allah ba Buhari shugaban ƙasa ya jarabta mu, saboda Buhari abin da yake ta faɗa mutane, mutane suka nuna cewa Allah ba zai iya ba, Buhari ne zai iya, sai Allah ya jarabce mu da shi. Amma yanzu duka sun ja bakinan su sun yi shiru saboda abin bai shafe su ba. To Allah subhanahu wata'ala yana gani. Sannan kuma idan ka ƙara dubawa, an tambaya Imamu Ahmad cewa wannan ana tunanin in aka bashi shugabanci, amma dai almubazzari ne, amma kuma mutane za su saba sauƙi, za su kaza, za su kaza, za su kaza. Wancan kuma mutum ne kamilalle, amma mutane za su shiga tsanani. Sai ya ce a ba wancan wanda almubazzar, wancan wanda ba kamilalle ba da sauransu. Shugabanci ana duba maslaha ne. Allah ya zaɓan mana abin da ya fi dacewa da mu, ba mu da muke fitowa mu ce ku zaɓe mu ba. Allah ya sa ku yi nazari. Wannan in bai ishe mu ishara ba, ba abin da zai ishe mu ishara. Ku watsi da maganan jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza, saboda daga sun fada nan, daga PDP sai APC, daga APC sai PDP. Ku tsaya ku duba wane za ku je musamman ku kira shi ku ce ya zo ya shugabance ku. Wannan shi ne, amma ba jam'iyya ba. A daina deceiving ɗinku, yaudaran ku da jam'iyya. Sannan nan da kwana 41 za a yanke shari'ar masarautar Zazzau da idan Ubangiji ana gobe za a yanke shari'a. Zan je in yi aski, zan samu ƙwararren wanzami ɗan nagada ba ɗan haye ba, ya saisaye ni, ya aske ni tas, saboda da asuba in je kotu, saboda in ji daɗin ba da labari da yardan Ubangiji. Sannan kuma ina ƙara tuni maganan masallacin fada na Zaria, mutane suna sallah cikin wani yanayi da sauransu, a taimaka a yi, ɗakin Allah ne, ya shafa kowa. Sannan maganan Maganda da Kwanan Shaɗo da gada na Fanga da Aba da Fan Madina, wutansu da Tankarau makarantansu da hanyoyinsu da Wuciciri. So don Allah don Annabi muna roƙon arziki a zo a duba a yi maganan infrastructure ake magana, su ma ya shafe su. Tudun Wada ya kamata a ce akwai standard boarding school, amma ba a yi ba, da sauran wajaje. Maganan infrastructure ɗin nan da ake ce su Maganda duk bai shafe su ba ne, da sauran wajaje makamantan haka. Yanzu haka maganan da nake yi, Madaka transformer ɗinsu an je a canzo, har yanzu ba a sa ba. Don Allah a sa musu, su ma su ga haske. Mu dawo mu duba irin su Kwaba, then mu dawo mu duba wuta, transformer.
Na Madaka da sauran wajaje. Don Allah don Annabi, aikace aikace nan da ake sa na federal constituency ba kyauta ake ba, kuɗin gwamnati ake cirewa. Duk hanya da suke cire 1 point something billion, aikin miliyan 300 suke yi, miliyan 250, su janye miliyan 700 a jihunsu, a hannunsu. Su honorables da suke kawo federal constituency din ake cewa sun taimaka, sun yi kaza, sun yi kaza. Ba mu damu da wannan riban da suke samu ba, su tafi lahira da shi man suna so su yi aiki standard da mutane za su ji daɗi, za su sa marayuwa mai aminci. Yanzu yaushe mutane talaka su ci kaji? Tsakanin su da kaji sai dai su ganta a ƙofar gida su ce baba kaza ko mama kaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jagora kanan limamin ji hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tura kenan. Ke su kuwa su kwado bayanai na tabbatarwa da jagorori cewa haƙƙi ne na talakawa a kansu da ya kamata su sauke shi.
Duk can kuwa ita gwamnatin tarayyar Najeriya ma baki ɗaya an ji tana mai tabbatar da 'yan Najeriya ne cewa har yanzu ma dai bata ɗauki wani mataki na kwakwara akan jiragen saman nan guda 60 masu zaman kansu da suke kare kaina a ƙasa Najeriya ba tare da suna biyan kuɗin shige da fice na kayayyakin da suke jigila na miliyoyin dalolin da suke shigowa da su ƙasa Najeriya ba. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji Abdullahi Mai Wada yana mai tabbatar da duniya hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar yayin da yake jefa tambayoyi a wurin aikin tantance jirage masu zaman kansu na wannan ƙasa, inda har ma aka je na mai karaciya babban dalilin da ya sanya tun a watan Oktoban da ba su ɗauki mataki akan jiragen saman da ba sa biyan kuɗin harajin ba, saboda wani shinge da suka ce kotu ta shata tun daga watan Oktoban zuwa 14 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Sai dai kuma duk da cikar wa'adin, in je kakakin hukumar kwastam ɗin ta tare Najeriya cewa har yanzu dai ba su yanke hukuncin ɗaukar mataki akan waɗancan jiragen sama masu zaman kansu ba. Da yake mayar da martani game da dalilan da ya sanya ba a dakatar da jiragen sama masu zaman kansu a tare Najeriya da suke kare kai na jigilar kayayyaki suna shigowa da shi zuwa ƙasa Najeriya, yana mai ƙara da cewa ne akwai dai batutuwa da suka shafi wasu matakan kotu wanda kuma ya ce su ne suka kawo musu cikas wajen ganin cewa sun zartar da hukuncin akan waɗancan jiragen sama masu zaman kansu, wanda kuma ya ce ba sa so su yi wa kotu katsalandan ne a cikin lamuranta, ya sanya har yanzu ma dai ba a ji wani mataki da suka ɗauka akan jiragen saman da suke jigilar ba tare da suna biyan kuɗin harajin ba. Wanda har ma aka je na mai ƙara cewa idan ma dai za a iya tunawa, a tun a watan Nuwamba na shekarar 2022 wasu rahotanni suka karaɗe duniya inda wasu manyan kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu da suka yi rajista da wasu ƙasashen waje game da kuma wasu manyan 'yan kasuwa suka maka gwamnatin tarayyar Najeriya a kotu don neman kotun ta dakatar da gwamnatin tarayyar Najeriya wajen hana jiragen su zirga-zirga da kare kaina, inda yake mai kara cewa kuma gashi ba sa biyan kuɗin haraji. Wannan dai shine tilasta gwamnatin tarayyar Najeriya ta zuba idanu tana kallon su suna cin karensu babu babbaka ba tare da ta ce musu ta tafasa a sauƙi ba. Sai dai can kuwa a jihar Zamfara wasu 'yan bindiga ne suka yi sanadiyar rasa rayukan wasu mutane biyo bayan da suka dasa wani bam da ya tashi akan hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau da ke cikin ƙaramar hukumar Mara a jihar ta Zamfara, wanda har ma aka ji wasu rahotanni da aka tattaro suna mai tabbatar da duniya cewa 'yan bindigan sun dasa wannan bom ne biyo bayan wani cunkoson jama'a da ke kan titin da ya sanya suka yi amfani da wannan dama wajen gudanar da ta'addancin su. Dama dai ba wannan karo shine na farko da 'yan bindigan suka kai hari ga matafiyan da ke tafiya akan titin na birnin Gusau, domin kuwa za a iya cewa wannan shine karo na biyun da 'yan bindigan suka yi amfani da irin wannan dama wajen tabbatar da musgunawa al'umma da ke tafiye-tafiye akan titin na birnin Gusau, wanda kuma hakan ne ke ƙara haddasa barazana a cikin zakatan matafiya na irin yadda abubuwan ke faruwa gaba gadi ba tare da ana ɗaukan matakin da ya dace ba. Sai dai kuma hakan yana nuna cewa kamar dai hakan ya zama al'ada na 'yan bindigar wajen kai hare-hare da kuma kama mutane, har ma da amfani da bom wajen tabbatar da cewa sun tashi hankalin al'umma da ƙara tabbatar da rashin tsaro. Sai dai kuma har zuwa yanzu lokacin da rahoton ke kammaluwa babu wata sanarwa da ta fita daga jami'an tsaro domin tabbatar da faruwar al'amarin.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro akwai alƙawari na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce Allah ya sa sulhu da aka ce an yi da 'yan bindiga, Allah ya sa hakan da ya tabbata. Sakon Malam Mustapha Wazata, karamar hukumar Giwa. Muhammad Anguwan Liman Siddiq ya ce an ce ka ce ku faɗawa shugabanni su daure su taimaka su tausayawa talakawa. Shi kuwa mai wannan sako ya ce Allah sarki, bayan gwamnatin Najeriya ta cire dukkanin wani tallafi ga kuma ɗanban bashi da ta tallafo, yau kuma a ce za a ce fanar da matatun ƙasar nan, ga kuma kakaba wani sabon haraji da ake so A yi duk kuma akan talakan Najeriya. Allah sarki talaka bawan Allah. Sako daga Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Nugon mai Manchester ko ya ce ai dama za a rina tunda aka zaɓi jam'iyyar APC, ai an san komai zai iya faruwa wajen kuntatawa talakawa. Raba mai gwaba dan jako ya ce ina muku fatan alkhairi nagarta. Yayin da shi kuwa Alhaji Abdulmumin mai fata Danja ya ce ƙaramar hukumar Danja dai jam'iyyar APC ta ɗinke, babu sauran wata takaddama. Allah ya ƙara haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC baki ɗaya na ƙaramar hukumar. Kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki akan madafiko ne ya kamata san cewa ɗaya masu kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 904 kacagal. A yi ban kwana da kujerar idan madaida za a zuba gamo na katari ba kirin kuna gida ba tsigo suka madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula haɗa shugaba zurwa jabo lantina baya ya tumfaye su cikayya na garangan wadakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabo lantina baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai kowa ya ji janta ma hauro biya ya raganyar dare da hauro biyawa udankala an karkara a zaɓi sankan dubu bibiya da daɗi shirin bakwai ba wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yarkan shirye-shirye na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.